Aṣíwájú gbìyànjú àwa ọlọ́tẹ̀ dààmú aṣíwájú tún ṣe ọlọ́tẹ̀.
To Kabiru.
Na'am.
Dan Allah yanzu Tinubu ya yi mana wannan, dan Allah he mai shiru, ba za mu gode masa ba?
Wai ai dama haƙƙinsa ne, shi ya ce a zaɓe zai iya, mai abin godiya.
To yanzu idan mai gida ya sauke haƙƙin gida, laifi ne 'ya'ya na halaka su ce sun gode?
Ka ce a tare a ɗora ma za ka kai. Dan ka je ka kai ka sauke, mai abin godiya.
Au, ba za a gode ba?
A to aikinka ne.
Abin da Allah yake baka naka ne kake ma godiya?
To ai shi wannan shi yayi ka.
To ai wannan ya taimake ka ma Allah ya ce ka gode masa. Allah ne ba ya ce duk wanda baya gode wa mutane ba zai gode masa ba.
Ai shi alƙawari ya ɗauka wa 'yan Najeriya zai iya, daman haƙƙinsu ne, su suka zaɓe shi ai.
To in ya cika bai yi ƙoƙari ba?
A'a, a bari dai a ciccika, ai akwai sauran abubuwan da suka rage.
Wallahi Kabiru, duk abin ka sai ka ƙyale Tinubu da lada.
Eh?
Wallahi duk abin ka sai ka yi ka bar Tinubu da ladan Allah.
Ban gane ba.
Hasken da nake baka. Bawan Allah nan yanzu da ya ce a tafi maza ɓangaren ma'aikatan lafiya. Ai korafi na gaya maka shi in dai zai ga korafi ko a jarida ko a majallu ko kafafen yada labaran nan na rediyo, in dai zai ji korafi da akwai buƙatar ai kaza, wallahi zaka ga ya tashi yana yi.
Za ku ji cewa rashin lafiya al'umma shine ramin da ke rage martabar ƙasa, yayin da shugaba mai hangen nesa ke aikin cike wannan rami kafin ya girma ya zama rafin da ba za a iya tsallakawa ba. Wanda yanzu haka shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmad Tinubu, a cewar Garba Kora, ya amincewa hukumar TETFund ta sake buɗe lalita ta ruwan kuɗi domin ƙyanƙyashe sabbin likitoci a Najeriya. Abin da Garba Kora ya ce, ba shakka shugaba Tinubu ya riƙe makunnan makomar 'yan ƙasa tare da murza ƙofar da za ta ringa buɗe mafaka ga marasa galihu a wannan tsari.
To dattijo dai ya kuma abin arziki Tinubu. Shugaban ƙasa Tinubu ya ce hukumar TETFund, ka gane?
Na'am.
Ya ware kuɗaɗe miliyoyi cewa a gaggauta ɗaliban ilimin likitoci na ƙasa.
Cewa aka yi shugaban Najeriya Bola Ahmad Tinubu ya umarci hukumar TETFund ta raba jami'o'in kimiyya da fasaha sama da naira biliyan 100 domin sake samar da ƙarin likitoci a Najeriya da nas-nas domin inganta lafiyar al'ummar ƙasa, in ji Aminu Bello Masari, shugaban hukumar gudanarwa na waccan hukuma.
To ita wannan hukuma, ai ran nan mun yi magana nan da kai Kabiru, na ce irin gudunmuwar da Tinubu yake bawa akan harkar lafiya, ita kadai ta isa a sake zaɓarsa a Najeriya. Ita kadai, ko bai karya farashin tsadar abinci ba, ta isa a alfahari da shi a zaɓe shi a Najeriya.
Lafiya dai ita ce jari kam.
Lafiya ita ce uwar jiki, lafiya ba mai fushi da ke, lafiya uwar jiki. To Kabiru.
Na'am.
Dan Allah yanzu Tinubu ya yi mana wannan, dan Allah he mai shiru, ba za mu gode masa ba?
Wai ai dama haƙƙinsa ne, shi ya ce a zaɓe zai iya, mai abin godiya.
To yanzu idan mai gida ya sauke haƙƙin gida, laifi ne 'ya'ya na halaka su ce sun gode?
Ka ce a tare a ɗora ma za ka kai. Dan ka je ka kai ka sauke, mai abin godiya.
Au, ba za a gode ba?
A to aikinka ne.
Abin da Allah yake baka naka ne kake ma godiya?
To ai shi wannan shi yayi ka.
To ai wannan ya taimake ka ma Allah ya ce ka gode masa. Allah ne ba ya ce duk wanda baya gode wa mutane ba zai gode masa ba.
Ai shi alƙawari ya ɗauka wa 'yan Najeriya zai iya, daman haƙƙinsu ne, su suka zaɓe shi ai.
To in ya cika bai yi ƙoƙari ba?
A'a, a bari dai a ciccika, ai akwai sauran abubuwan da suka rage.
Wallahi Kabiru, duk abin ka sai ka ƙyale Tinubu da lada.
Eh?
Wallahi duk abin ka sai ka yi ka bar Tinubu da ladan Allah.
Ban gane ba.
Hasken da nake baka. Bawan Allah nan yanzu da ya ce a tafi maza ɓangaren ma'aikatan lafiya. Ai korafi na gaya maka shi in dai zai ga korafi ko a jarida ko a majallu ko kafafen yada labaran nan na rediyo, in dai zai ji korafi da akwai buƙatar ai kaza, wallahi zaka ga ya tashi yana yi.
Irin abin nan ne fa mai da ruwa cikin rijiya, Alhaji Garba.
Ku kuke ganin mai da ruwa cikin rijiya ba asara ba ne, asara ne? Kaga. Idan aka mai da ruwa cikin rijiya, ai mai da shi aka cikin yan uwansa ko?
Yawwa.
To wannan ai kaga duk wannan misalin ka zare shi, ba misalin arziki ba ne. Ka ba da rance a biya ka, shi za ka yi min misali. In mutum ya ranci kaya ya biya. Da muka yi magana da kai, gwamnoni sun karɓi biliyoyin kuɗi sun yi shiru, ba wata kalma ma kai kace ba, wani ma yi min test da yawa mutane sun yi test cewa ba su yafe nasu kasan ba. Komai yana zuwa inda ya kamata, akwai wanda zai ce bai yafe ba? A dan ba ka ce ma baka yafe ba, ina ruwan Allah da rashin yafiyar ka, tunda Allah ya ga abin da aka yi. Tinubu yana ƙoƙari, ba za mu gode ba ka ga. Wallahi shugaban ƙasa Allah ya ƙara taimakonsa akan taimakon da yake wa Najeriya. Mu muna addu'a. Addu'ar da muke yi, Allah yana kallon zukatanmu gaba ɗaya. Ya san cewa shugabanci wahala ne, shugabanci bala'i ne.
'Yan Najeriya cewa suke har yanzu wannan gwamnatin sun kasa gane inda ta nufa fa.
Su waye?
'Yan Najeriya.
To yan Najeriya daman kala kala ne ai. Baka san wani ma baya Najeriya ai, kuma dan Najeriya ne. Ni abin da nake so ka gane, Kabiru. Duk tsiyar da muke ciki, mu abin da muka yarda da shi, mu mutane, mu samu mai taimakon mu a shugabanci. Ka san matsalar Najeriya yanzu duk duniya, matsalar Najeriya yanzu guda ɗaya ce.
Wace kenan?
Muna roƙon tsaro, muna roƙon Allah ya kawo mana ɗauki akan tsaro. Tsaron nan gwamnati tana iya yin ta, shugabanni suna iya yin sa. Jiragen da aka so fa Kabiru, jirage na sama. Wai ka san guda nawa ne ake magana an kawo yanzu tana yawa Najeriya?
A'a.
Sun haura 30.
Jiragen?
Jirgi shawagi wannan da kake kallo mai yawo akan gudanar da tsaro, wallahi Kabiru, suna nan barjak a Najeriya.
Jirgi a sama ko jirgi a ƙasa ko kuma jirgi a takarda?
Sababbi, sababbi wanda suke neman masu laifi a cikin daji.
Wai a takarda ko a zahiri?
Amma da kai aka turo mana mutanen Zamfara suka ce a musu godiya ko?
Na sani ko akan kwamfuta ce aka haɗa jiragen?
A kan kwamfuta aka haɗa, to je ka kan kwamfuta aka haɗa, sarkin kwamfuta. Kai ne ma kwamfuta ai. Ai daman ko haka kuke ku ta musu. Kaga. Mu gode wa Allah da nimar da ya mana. Wallahi in ba mu gode Allah da nimar da ya mana ba, za mu gode azabarsa.
Wannan naira biliyan 100 da aka ce za a ware domin samar da jami'an kiwon lafiya, a bari a gani a ƙasa sai a zo da jawabi.
Kabiru, ba gani muka a jarida ba? To in ƙarya ce ai nan da wani lokaci za mu gani. In ƙarya ce ai shi ba Tinubu ne ya fito ibiyanin nan ba, ko Tinubu ne?
Aminu Bello Masari, tsohon gwamna.
To ma'aikacinsa ne, ma'aikacin hukumar nan ne. Touchman ya fito ibiyanin nan ko? Muna musu fatan alkhairi. Allah ka taimake su.
To a nan kuma Atiku Abubakar ya ɗan jinkirta daga batun yankan katin jam'iyyar ADC bayan raɗe raɗin da yake samu jam'iyyar PDP tana zauracin Jonathan.
To ai Kabiru. Mun sha zance da kai, ina cewa ina jin tausayin bawan Allah nan Atiku ko? Ina jin tausayin sa. Gashi da sana'a, gashi da nema, nema a gurin Atiku kaman ba zai mutu ba. Amma ina so in gaya maka, duk shekarun duniya in ya tara kuɗinsa, 'yan takarkarin nan na jihohi sai su je su yi masa dodon gona. Ya zama bawa, sai ɗiba kawai suke yi. To wannan yaudarar da aka yi ma ba taɓa ma irin ta ba. Ni na ce maka ADC nan ban yarda da ita ba ma. ADC nan yaudara Atiku aka yi, aka ja shi aka raba shi da PDP. PDP ita ce jam'iyyarsa. Kuma PDP nan tana nan da ranta. Kowace rigima za a Najeriya ba za a soke maka rijistar PDP ba. Ita ce ta biyu, kuma duniya ta zuba mata ido akan ƙoƙarin da ta yi. Ha kawai suka kashe a basu. Suka kashe a basu, suka rarrabu. To kun rabu, me za ku iya? Kabiru, kun rabu, duk kan da ya rabu ba zai iya komai ba. Kun rabu, me za ku iya? Wallahi Atiku sai ya sa zai samu ƙuri'ar da ta kai da. To ya tafi ya an farraka su, ci aka yi farraka ce fa ta zo musu haka kawai. Suka dinga dambe ashe da kutuci dan an haɗa su dambe.
Kai dai ka san wanda ya haɗa su wannan gurmin gara bala'i ai.
Eh, mun sani, amma da zahe su gane su ce to ku tara hankalin mu jama'a. Faɗan nan fa ba dalili muke yi. Na farko dai sai mun haɗa kanmu za mu ci gwamnatin nan da yaƙi. Ko ba haka bane, Kabiru?
Haka ne wannan tsarin.
Sannan kuma an muka haɗa kanmu, ƙuri'ar da muke da ita ba za ta kuce ba, sannan za mu ƙara wata. Ai haka ake a siyasa, Kabiru. A'a, sai aka ruɗa shi, sai aka kaɗa ganga daga Kaduna. Kawai wani gajere ya jahi. Ka zo za mu jam'iyya, za mu zo. Gaje bayan Allah nan fa da shi yake zagin sa kullum. Kullum ya ƙare Atiku zagi. Sai gashi a gidan Atiku ya ga wuya. Wai ka zo mu haɗa kai mu taimake ka. Shi kuma iyadda.
Tofa.
In dan Allah ne sai ya ce da shi to ka dawo PDP, in dai ni kake ƙauna zuwa kai ka taimake ni, to a PDP nake, kuma 'ya'yan PDP na fi sanin su, sun fi sani na, mun fi saba da su, Kabiru.
Na'am.
Da sabon gini ai gwara yaɓe.
A'a, ƙwara sabon gini sai a yi masa yaɓa.
Kaga yanzu abin da zai yi a cikin PDP ba kawai gyare-gyare, a bai wani haƙuri, a lallamuwa ne, sannan a dawo da sababbin mutane, shi kenan fa ya raya tafiyarsa. A'a, ai ga wata sabuwa za a gangan ko abin da aka yi Buhari shi ma za a masa yaushe. Wallahi an yi kenan har abada a Najeriya.
To in dai kira jam'iyyar PDP ko kuma 'ya'yan APC kuna gara a ƙasar nan, ai jam'iyyar ba za ku bata ta motsa ba.
Shi dan jam'iyya ne, kai ma dan jam'iyya ne, ya za ka yi dauni kore ka daga jam'iyya? Kabiru.
Ai an ce wa irin abin nan, idan munafiki ya riga mutum zuwa ɗakin mahaifiyarsa sai ta yi abinci ta bashi, kai ta baka ka kwana da yunwa ai.
To ai munafukan ne suka raba da PDP suka janye shi, ba su Wike ne suka kore shi ba. Su Wike abin da suke sun ce ya bar PDP. Faɗan cikin gida, Kabiru, yansa ake ba wuce yace dauɗa gora a ciki ake shanye ta. Ya bar Wike ya gama wutsululinsa, jam'iyya dai ai tasu ce su biyu. Kowa ya sani arewa Atiku ne da PDP. An yadda a kudu Wike ne da PDP ko?
Da yake kana maganar jam'iyyar PDP a nan kuma ga abin da aka ce. Jam'iyyar PDP ta gargaɗi 'ya'yan jam'iyyar ta masu sake goyon bayan Tinubu a tazarce su kiyaye wannan tsari, in ba haka ba za ta hukunta su.
To ai kaga ko ta faɗa ko bata faɗa ba, dama haka ne, ai doka ne. Zagon karba kyau, amma ba yadda tsawar shugabannin PDP za ta hana 'yan PDP yin APC, ba za ta hana ba.
Saboda me?
To me suke musu? Ka zauna ba tuwo ba miya, ai taimaka tallar rumfa, zo ka shiga rumfa?
To.
Duk wata inuwa inda yunwa ai rana ce.
Subhanallahi.
Ai shirman banza ne, lemar yunwa ce lemar banza. Me za su iya yan jam'iyyarsa da ba za a janye su ba?
Kai Alhaji Garba.
Ai wannan sai ranar zaɓe ma suna yawo da lema ba tuwo, me za a yi da ita? Ba gwara ka shiga hantsi ka ci tuwo ba.
To wataƙila ina jin irin wannan tsarin Atiku Abubakar ya kalla ya tsere tunda ya san cewa ku suke wa aiki.
To can da ya tsere din tsira yi, ai ya tsere ne bai tsira ba, saboda can din da ya tafi ya san su waye a can.
Can ma sai kun yi tsiransa kenan?
Me yasa ma aka haɗa can din? Ai ya tambaye kansa wannan ma haɗin da aka yi ba ma makarkashi a ciki, tunda ina PDP na zo na biyu kuma an koma ana haɗa mu faɗa a PDP. To anya ba makarkashiya wace da aka yi min yaudara aka ce ga kaga.
Idan zaka kama kifi, sa nama a fatsa.
Saboda me?
Sai ka wurga ruwa, sai ya ji karnin nama, da ya zo sai ka makalo shi ka zaro shi bakin tu.
Ko ba ka da nama, je ka bakin ruwa ka tsaya kai addu'a, Allah sai ya kawo maka kifi.
Eh, ana yin haka, amma mai fatsa ya fi kamawa. Eh, in ka sa nama a ruwa sai ka yaudari kifi. To shi a ita aka yi masa, bayan an raba shi, ana so a raba shi da ruwan, aka raba shi da cikin ruwan, sannan kuma aka jefa man nama aka wurgo yi tudu. Me zai yi wata ADC? Ya za a zo ka ce za ka gina abu lokaci guda? Shugaban kasa ƙarya ne, ba har kawai aka yi wannan ba za a kuma yi wani ba. Duk mun yi hankali, mun yi hankali.
To a nan kuma cewa aka yi gwamnonin Najeriya na jihohi guda 29 sun kashe naira biliyan 79 wajen tafiye-tafiye a watanni 6 callin cal.
To ai wannan tonan silili EFCC za a kai ko ICPC. Ina ruwan mu da aikin jarida a wannan? A kai su can a tuhume su. Mu abin da muka gaya wa gwamnoni, Kabiru, guda ɗaya ne. Tinubu ya ba ku kuɗi ku yi mana aiki. To ku yi mana aiki magani a ƙasa. Mu ƙorafinmu da gwamnoni kenan.
Biliyan 79 wajen tafiye-tafiye, Alhaji Garba.
Ai su ta tafiya su wannan, ai an gama abin da suka yi. Sauran kuɗin me suka yi da su? Kaga idan wannan tuhumar za a yi, ai tana nan aje. Tinubu ya ba su kuɗi.
Wato kana kallon 'yan tuhuma za a yi, shi kansa shugaban ƙasa ba zai sha ba kenan.
A'a, shugaban ƙasa ai shi da mun tarawa yake raba ya bai 'yan Najeriya. Kuma ya tara ya bai gwamnoni. Ai shi shugaban ƙasa an karɓa zai ce ga wannan ya bai.
Su kuma gwamnoni sun ɗauka sun yi balaguro.
Kaga su matsalar gwamnonin, ko da ciyamomin da aka turo musu nasu ba mun yi lissafi ba nan ni da kai na ciyamomin iya arewa maso yamma, shi arewa maso yamma. To ai ba lallai ciyamomin sun samu wannan gidan din nasu ba. Ba lallai ba ne, wata a takarda kawai suka ga wannan kuɗin. Yanzu ka zo ka kama ciyaman ɗina ka ce an baka naira biliyan 700 a wata kaza, naira miliyan 700 a wata kaza, ka gane?
Ciyaman ɗinka da Dawakin Kudu?
Misali ne da shi. Sai aka ce an baka miliyan 700, ya ce to me kai? Ya ce to ni dai ai ka san ina da uba. Abin da na sani a miliyan 700 nan na kashe miliyan 250.
Tofa.
Eh, miliyan 450 a iya tambayar oga. To ai kaga anan ake mutuwa ko?
Subhanallahi.
Amma wannan kuɗin miliyan 700 zunzurutu in sun zo local government, ba ta Kora ba, ta Dawakin Kudu ba, ta Kura ba, ta Ciroma ba, ba ta Wada Mado ba, za a ga wani abu a kar.
Har da Ciro ma kai musu ƙarin local government kenan?
Garin malam za a ga wani abu a ƙasa ai ko? Ai za a ga wani abu a kar ko ba za to an ce ba an ce ga kuɗi ya shigo amma a takarda su.
Olórí aláàánú, aṣíwájú mi yẹn